Musamman mu 'yan arewa. Na ji daɗin wannan tambaya da ka mini akan Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasar shawara akan tsaro. To, a halin gaskiya idan za mu gaya ma kanmu gaskiya, musamman mu 'yan arewa, ba mu da wata matsala da ta wuce matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Wannan abu ko abu ne wanda ya fara tun daga shekara 15 da suka wuce har zuwa yanzu. Babu bala'i da masifu daban-daban da mutanen arewa ba su gani. An kashe mutane, an sace mutane. Ba a bar mutanen birni ba, ba a bar mutanen ƙauye ba. Duk mun sani, kuma idan za mu iya tunawa, a shekaru 8, 9, 10 da suka wuce, sace-sacen yara a makarantu da kashe manoma da sace mutane a cikin motoci da ma mata fyaɗe da ƙona garuruwa ya addabi ɓangaren ƙasarmu a fiye da shekara 10. Mun ga abin da ya faru a Borno, mun ga abin da ya faru a Yobe, mun ga abin da ya faru a Adamawa, mun ga abin da ya faru a Gombe, a arewa maso gabacin ƙasar nan. Yau a arewa maso yammacin ƙasar nan, kowa zai iya ganin inda 'yan ta'adda suka kashe mutane a Katsina, suna kashe mutane a ɓangaren Niger da Kaduna da Zamfara, inda ya zama musu kaman gida, da ɓangaren Kebbi. Kada mu manta inda aka dinga sace 'yan makarantu a can arewa maso gabaci, an yi Chibok, an yi Dapchi. A nan arewa maso yammaci an yi a GSS Kankara, an yi a GSS Jangebe a Zamfara. A Kaduna kawai an yi a jami'an Greenfield, an yi a makarantar Bethel, a makarantar koya ma jama'a sana'an noma an yi a Kaduna. Mun ga inda aka kwashi 'yan makarantar tsangaya a Tegina a jihar Niger. Mun ga inda aka kwashi 'yan makarantar mata a Yawuri a Kebbi wanda suka kusan shekara 2 suna tsare. Mun ga inda aka dinga ɗiban mutane ana kashe su. Mun ga inda aka dinga yanka manoma, ana yanka mutanen da aka ɗiba. Hanyar Kaduna da Abuja a shekaru 5, 6 da suka wuce, mun ga inda yake a kullum akan ɗibi mutane, akan kashe mutane a wannan hanya. Kar ma kai magana hanyar Birnin Gwari, kar kai maganan hanyar cikin jihar Niger. Mun yi ɗan arewa da ya shugaban ƙasa a ƙasar nan. Banda azurta manyan sojoji da aka yi da biliyoyin kuɗi, me muka samu? An zubar da jinin 'yan arewa, arewa da take da ta fi ko'ina zaman lafiya a ƙasar, amma ta zama a wannan lokaci filin yaƙi, filin daga, filin ta'addanci. Kada mu mance inda bamamai suka dinga tashi a wannan ƙasa, wannan ɓangaren ƙasarmu. To, ɗan arewa ya yi mulki, an kuma sa 'yan arewa shugabancin tsaro a wannan lokaci, sun gaza a shekara 8. Kar kai maganin tiriliyoyin kuɗi da aka dinga kashewa wanda bai haifar da komi ba. A yau ga wannan shugaban ƙasa tun ya hau kan mulki, ya ɗauko ɗanmu, ɗan uwanmu, ɗan yankin ƙasarmu, ya ba shi shugabancin tsaron Najeriya, Nuhu Ribadu. Dan Allah dan Annabi, menene ya kamata mu yi a wannan lokaci banda a ba shi goyon baya, a taimaka masa da addu'a da duk abin da za a iya yi da shi da sauran sojoji, saboda a kawo ƙarshen matsalar nan wanda ke namu ya gaza? An fara samun ci gaba. Ba wai za a iya cewa wai an gama ta'addanci ba, har yanzu yana faruwa a ƙashi a Katsina ana sace mutane a ɓangaren wani ɓangaren jihar Kaduna da Niger, Zamfara, har yanzu 'yan ta'addan na suna nan. Amma an samu ci gaba a wannan lokaci a cikin shekara 1.5 nan suka wuce. Hanyar Kaduna zuwa Abuja, a da kullum ake sace mutane, yau sharbar da kaji an sace mutane. Ka duba attack da aka ma hanyar jirgi a Kaduna a wannan lokaci shekarun baya.
Hanyar Birnin Gwari bai biyuwa a da, yanzu an riga an buɗe shi. Har manoma suna iya zuwa su yi noma. A da har haraji 'yan ta'adda suka samu su. Mafi yawancin manyan 'yan ta'addan nan an kama su, waɗansu an gama da su. Namu ɗan ɓangaren ƙasarmu yana shugabancin wannan abu kuma yana nashi ƙoƙari. Akwai lokaci da aka ce har zuwa yi ma kayin ji inda 'yan ta'adda can ya je kwana. Shin don Allah mene ya kamata mu kawo shi ƙasa mu ruguza shi sai an ɗauko wanda ba ɗan ɓangaren ƙasan ba a sa shi sannan mu koma muna kuka, ko mu goya mishi baya? Saboda haka ina kira ga jama'a, duk wannan jawo shi ƙasa da jefe-jefe da ake mashi da zage-zage da neman a rusa shi, ba kowa wa'annan suke ba, suna ma kan saboda siyasa. Suna ma kan saboda siyasa ne, suna ganin cewa a'a ai bai kamata yi wannan abu ba, ya kamata a jawo shi ƙasa, ya kamata a lalata shi. Ya duk abin da yake yi. Kada mu saurari irin waɗannan mutane, kada mu ba su lokaci, kada mu ga cewa wani duk abubuwan da suke faɗi gaskiya ba wani alheri a cikinsu. Wannan ɗan taliki da yake kan wannan kujera, da shi da irin su Christopher Musa da yake defense da sauran mutanen da suke ɓangaren tsaro daidai gwargwado, mu san inda za mu goya musu baya a cikin wannan lokaci har kamun lokacin da za a ce mulki ya dawo arewacin Najeriya. Amma bai kamata ya ce ga abin da ke addaban mu, ga namu an ɗauka an ba mu su yi mana maganin tsaro a ɓangaren ƙasarmu, sannan ya kasance su muke nema kuma mu kawo ƙasa. Su wane? Ministan tsaro tsohon gwamnan Jigawa ɗan arewa ne. Mataimakin ministan tsaro tsohon gwamnan Zamfara ɗan arewa ne. Shugaban shi Ribadu mai ba shugaban ƙasa shawara ɗan arewa ne. Shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya Chief of Defense Staff Christopher ɗan arewa ne. Shin wai ya kamata a ce wa'annan mutane mun goyi bayan su ne ko kuwa mu rusa su saboda dalili na siyasa da bai amfani da kuma ƙage da ƙazafi da waɗansu suke yi saboda ba su samu dama ba? Mafi yawancin wanda suke faɗi da an sa su a cikin wanda wallahi arewa da ba za su zauna lafiya. Dan abin da za su ma 'yan arewa da zage-zage ba kaɗan ba ne. Duk wanda ka ga ya fito yana magana, ka dubi bayan shi gani me yake yi a da, yayi da jama'a. Saboda haka Nuhu Ribadu alheri ne a gare mu. Wa'annan shugabannin da aka sa na soja alheri ne a gare mu. Wa'anda aka sa a da lokacin muna ɗan arewa na mulki ba su yi mana komi ba. An zubar da jini, an kashe mutane, an yi ma mata fyaɗe, an ƙona garuruwa. Shin dan Allah, shin mu goyi bayan wa'annan ko mu kawo su ƙasa don a ƙara ɗauko wani wanda ba ɗan ɓangaren ƙaran ba a sa? Wannan shine tambaya da zan ma masu karanta irin jaridu irin naku.
Arewa, al'ummar arewa ta arewa, al'ummar arewa ta arewa, al'ummar arewa ta arewa, al'ummar arewa.
To, assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Dirkina dirkina ya sayyidi ya Rasulallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni Sharif Abubakar Takuli na jaddada godiyarmu mai tarin yawa ga wannan babban gwarzo, babban hamshaki, babban mutum na Allah, masanin Allah, mai ƙaunar Allah, masoyin manzan Allah, masoyin 'ya'yan gidan manzan Allah, masoyin sahabban manzan Allah, masoyin auliya'ullahi, Maulan Shehu Tijjani da Alhaji Shehu Ibrahim Kaulahi Barhama Inyas. To wannan babban dakari Sarki Kabiru, abinda yasa kullum al'ummar duniya kuka ji ina ta maganar Sarki Kabiru, ni ban san wani bawan Allah da Allah yi masa baiwa da ina za ka taimakon addinin musulunci, me kake yi taimakon musulunci, me kake yi bayan Allah ummati. Ko da yaushe ya tashi magana kan marayu na ƙasassu masu buƙata ta musamman da zawarawa da al'umma. Ban ga wani bawan Allah da ba gwamnati ba da yake ƙoƙarin Ya zai cire jaki daga duma. Kullum ya zauna tunaninsa ya za a yi taimaki al'umman manzan Allah. Mutum ne wanda ba shi da bambanci kabilanci na yare ko na kama ko na har kiristoci ma ahlul kitabi taimakonsa yana kaiwa kansu. Wannan bawan Allah sarkin samarin faila na Ghana, ni ina faɗa ko da yaushe sarkin samarin faila ne, amma sarkin samari ne na al'umma. Kuma ana cewa na ƙasar Ghana, ni ina faɗa idan bai zama na duniya ba to na Afirka baki ɗaya zan ce, saboda ni ban ga wani jinsin al'umma da ba sa iya ƙaruwa da irin arzikin da Allah ya masa ba. Don haka wannan bawan Allah maganar baki na ya iya kwatanta faɗarsa daga sanda na san shi sama da shekara 17 zuwa 18 kawo yanzu, ban san wani mutum ƙwaya ɗaya tilo tal da yake yin abu ya kyauta da dama hagu bata sani ba irin Sarki Kabiru. Sarki Kabiru nan da waje na faɗa tun muna gaya mutane suna ganin ba haka ba ne, gashi har duniya ta yarda al'umma suna zuwa ko da yaushe maza da mata. Idan aka ce wannan wata da za mu shiga na Ramadana ya kama, to kwana 30 ɗin nan yana ƙasar baya ƙasar, ko yana Madina Saudiya ko kuma yana Madina Kaulaha, to aikinsa kenan ya za a yi kulle yaumin al'umma su ci su ƙoshi. Idan azumi ya wuce ya za a yi su ci so uku, safara na dare, kullum tafakkurinsa tunaninsa kenan. Kuma wannan foundation nasa kamar yadda NGO nasa, abinda isa kuka ji ina faɗa, ni ban ga wani guri da yake aurar da zawarawa, ya ba jama'a jari, ya taimaki marayu, makafi, guragu, marayu, ƙananan yara irin wannan foundation na Sarki Kabiru Sisi. Aikin da yake yi ko wasu 'yan siyasar ba su aikin da yake ko wata gwamnatin ba ta iya yi. Don haka nake kira da masu kuɗi namu na Afirka ko na duniya da su ɗau hali irin na wannan bawan Allah Sarki Kabiru Charity Foundation. Irin ƙoƙarin da yake yi ba sai nasa ba, wallahi ko biyo wani nasa kai bai san ka ba a hanya banda abin da yake yi, wallahi ba za ka zo ko ƙarya ka zo kai marka ce kaza da kaza, ya gane ƙaryar kake amma zai gane abinci kake so ko kuma wani abu kake so ya taimake ka da shi. Saboda haka al'umma masu attajiranmu da masu mulkinmu da masu kuɗinmu da masu hali da hannu da shunanmu da masu zuciya, ku yi koyi da irin wannan bawan Allah. Ba gwamnati ba ne shi, amma zuciya ce da shi wacce ta fita gwamnati. Ba attajiri ba ne shi, zuciya ce da shi da ta fita attajirai. Ba mai mulki ba ne, zuciya ce da shi da ta fita masu mulki. Ko sarautar da kaji ya faɗa, na taɓa jinsa a wani taro da muka je ya ce ba wai a yi ma sarauta ka sa bayi da jama'a a bayan ka su ta ka ba, a'a, shi an baka sarautar aiki shine sarautar, ya za ka yi ka jibinci lamarin al'ummar manzan Allah. Don haka Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma ina daɗa jaddadawa cewa daga 1 ga watan Ramadana za mu ci gaba da rabe-raben abinci ɗanye da dafaffe, lungu da saƙo a jihar Kano, Katsina, Maiduguri, Kaduna, Abuja, Bauchi, Gombe, Adamawa a cikin Najeriya kenan da kuma shauransu har da Lagos. A cikin Ghana za a yi Akara, za a yi a Kumasi, za a yi a Takoradi, za a yi a Fare, za a yi a Salga. Nan shi ma daban. A cikin Nijar za a yi a Maraɗi, za a yi a Yamai, za a yi a Tsatsimburi, za a yi a Sunaran, za a yi a Magarya. A Kamaru za a yi a Yawunde, za a yi a Zango, za a yi a wajen gidan sarki da shauransu. To haka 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 su Burkina, su Mali, su waye duka za a yi wannan rabe-rabe. Sannan akwai gwangwaje marayu da masu buƙata ta musamman kamar guragu, makafi da marasa lafiya da marayu da kayayyakin sallah da zai yi, zai gwangwaje su da kayan sallah. Su ba marayu da ba su da iyaye, ya ce shi ne iyayensu, amma cikin yardar Allah zai gwangwaje su da kayan sawa na bikin sallah. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wallahi abin da yake yi wallahi ba sai dai Allah ya biya shi.
Kuma kamar yadda kuka faɗa, wannan foundation an buɗe shi a ƙasar Saudiya, gashi kana gani wancan satin da sati mai zuwa shi ma haka za a yi ta yi siyarwa. Kamar yadda dama kar masu kuɗin Saudiya azumin Ramadana dama ba inda za ka je ka ga ba ka da fargaba ka cika sha shi irin Saudiya. To haka yake yi ko a ina sun daga da mu ma Najeriya kowace shekara kulle yawan sai an gaso mana raguna mu ci mu sha mi hani'an kulu wa sharabu hani'an bima kuntum ta'maluna. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ina kira da babban murya ga masu attajiran mu, dan girman Allah, dan girman manzon Allah, ku yi koyi. Duk biyanu bayan an ce attajirai, ko da tsagin dabino zaka iya taimaka wani bawan Allah ya ci ka bashi in yi azumin Ramadana, saboda falalar azumin Ramadana. Dan haka muna yin addu'a ga mahaifansa, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu lafiya. Muna addu'a ga 'ya'yansa, zuri'arsa, Allah ya ja kwanansu, ya ƙara musu lafiya, ya ba su ilimi mai amfani. Muna addu'a gare shi shi karan kansa, Allah dan lafiyar jikin manzan Allah ka kare shi da lafiya. Allah dan arzikin gidan manzan Allah ka ƙara masa arziki. Allah dan sirrin gidan Annabi Muhammadu ka ɗauke masa damuwa ka sa ya fa haka saboda arzikin manzan Allah. Duk wanda suke cikin kuma wannan zawiya tasa, tun daga kan wannan bawan Allah da ya zo mai kyamaraman, ɗan jarida cikakke, Ayatan Layi Tage ya zo ɗauka, Allah ya biya masa bukatunsa. Hanza Dogo, Allah ya ƙara haskaka shi, ya biya masa bukatunsa. Duka 'yan zawiya nan, su Malam Garzali, su Aminu manaja, su Baban Sheka, da duka matan da ake ciki ake tiri-tiri, Allah ya biya kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda duk ya san sarki Allah sarki.